Wancan mutumin, wannan ɗan daudin, wannan bakin katon ɗan daudin nan, Mr. Ɗan daudin nan, ya je yana cewa wai na ga wasu suna damuwa da abin ne. Ha, ko kuna ta magana, kuna ta magana, me faru?
G-Fresh Al-Amin ya fito ya kare kansa ne a shafinsa na TikTok, inda yake bayyana wa duniya cewa irin abin da Hassan Makeup ya faɗa a kan shi ba gaskiya ba ne. Tun da fari dai abin
Kai, waye gaya muku a American lifestyle ana ƙarya a irin wannan rayuwar ne? As a personal, if the duk wanda ya san ni, bari ma ɗan takaitaccen tarihin rayuwata. Duk wanda ya san ni, G Fresh Al-Ameen, Kano State Material, me faru? Kowa ya san kashi 85 cikin 100 lifestyle ɗina da nake a Kano, it is an American lifestyle. The American lifestyle kuma is so pure and real and hustle and hip hop. So that's all about it. So there's no way wai wani ko wani
A shafinsa na TikTok, wanda aka fi sani da G-Fresh Al-Amin Kano Material, ya fito ya kare kanshi daga dangane da wannan mugun jifa da Hassan Makeup ya mai, inda yake nanatawa Hassan ɗin kan cewa idan ya jefe shi abin da ba shi ya yi ba, to nan gaba zai yi abin, domin kuwa Allah baya bacci. Sannan kuma a cikin maganganun da G-Fresh ya yi, ya ce duniya ga baki ɗayanta ko nan lahira ba da jimawa ba za a je a tadda Allah, domin ya mai ɓatanci, kuma ya sani cewa zai je ya girbi abin da ya shuka. Kar mu cika ku da surutu, G-Fresh Al-Amin ya fito ya bayani ne a shafinsa na TikTok, inda yake nuna wa abokansa kar su damu, inda yake cewa idan yana yi ma zai iya fitowa ya faɗa wa duniya yana yi. Wannan ita ce rayuwar African America, domin duk wanda ya san 'yan America suna ba sa ƙarya su a al'amuransu, suna fitowa ne su bayyana wa duniya irin halin da suke ciki, kuma babu ƙarya a rayuwar American style. Hassan Makeup dai ya fito ya mai zagin tsaman nama, inda ya mai kaca-kaca, yake jifansa da mugayen maganganu. Tuni dai Hassan Makeup ɗin dai ake jira a ji daga bakinsa shi ma. Shi dai G-Fresh Al-Amin ya fito ya yi dogon bidiyo ne inda yake kare kansa kuma yake nesanta kansa akan irin maganganun da Hassan Makeup ya faɗa a kan shi. Ga dai G-Fresh ɗin da kanshi.
Ni ba na gane irin waɗannan abubuwan, na gaya muku. Ni dai abin da na sani, na san duk wani wanda ya zo ya wani mutum sharri, ya faɗi wani abu da wani bai taɓa yi ba. Kwanan nan za a je wajen Allah yi. Ai ba daɗewa yi. Ba daɗewa za a je wajen Allah. In aka je wajen Allah, abin da ya za a duniya bayan shekara 100? Wallahi ba shekara 100 yanzu a duniya. So in an je wajen Allah, sai shi Mr. Ɗan Daudin ya fito ya ce shi ya taɓa gani wai ana it's something that you could like related to homosexual. Homosexual, I never seen it face to face ever in my life. I never seen somebody even discuss or having a good conversation about homosexual before. I told you this. Ni ina da zafi. So su kuma yan homo kamar ko ba sa son mutum mai zafi ne. Amma ni ina gaya maka wannan magana, in na taɓa ganin an yi homo zan gaya maka. As an African American, zan gaya maka in ce ko na taɓa yi so kaza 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 kaza. Amma in ka ji na ce maka a matsayina na African American, na ce maka no, ban taɓa gani ba, ban taɓa yi ba. So dole ka yadda, in ko baka yadda ba, kai ne taɓaɓɓen. So da mu tsarin Amerikawa ba haka yake ba. Duk abin da nake to my personal life, I'm gonna set it out that I'm doing it. What you gonna do? There's nothing, man. So wasu mutane ma ba ma wai ni ba. Akwai mutanen da suke kamanta da wani abu na wata magana su ce kai ƙarya kake. Na rantse da Allah, in na maka ƙarya Allah ya tsine mini albarka. Ina maganganu na, in na taɓa shirya wata ƙarya in gaya wani wai a matsayina na African American, an gaya muku America ba a ƙarya irin wannan. Ba a ƙarya irin wannan. Ni ina taɓa yin homo, zan fito in ce maka na taɓa yin homo. Me? Me za ka mun? Wallahi, wallahi tun da nake ban taɓa ganin an yi plan ɗin za a yi homo a kusa da ni ba. Ko a zamana ni tun da na taso basketball, hip hop, rap music, like barbershop, aski, na iya aski, na iya waƙa, ina rap ɗina, na iya gayu.